Insha Allah ta'ala, mai girma jagora zai sa harsashin kafa jami'a a fafutuka da gwagwarmayarsa ta tabbatar da cewa ɗan talaka ya samu kafa, ya samu dama, ya yi karatu, ya zama mutum, ya isa magana a ƙasar nan. Wannan gani ya kori ji, kuma abinda Bature yake cewa, wato talk and walk the talk, faɗa da cikawa ko faɗa kuma a yi a aikace. Yanzu nan wannan katafaren filin nan da wannan gine-gine da ake da su na makaranta ne wacce aka sa wa suna mai albarka, Nafisatu College of Nursing Sciences. Wannan makaranta, kamar yadda aka faɗa, ita ce ta farko irinta a faɗin jihar Kano, kuma ita ce irinta ta biyu a jihohin arewacin Najeriya 19. Yau idan ka tafi hukumar da ke kula da wannan makarantu, wannan makarantar tana cikin masu riƙe da kambi na gwaninta da tataccen horo, horo mai nagari da ake bawa yara masu aikin nasu da abin da ya jibinci wannan aiki. Wannan makaranta irin nagartata irin ta wanda ya kafa makarantar. Muna fata Allah ya ƙara masa lafiya, muna fata Allah ya ƙara masa juriya, muna fata Allah ya ƙara masa kariya. Wannan ayyuka na alkhairi da yake bujirowa da su, Allah ya ba shi ikon ci gaba, Allah ya ba mu ikon goya masa baya da tallafa masa. Goyon bayan nan ya haɗa da raka wannan makarantar da makarantu irinta da bujiro da makarantu mu ma a kan kanmu a ɗaiɗaikunmu, wanda da Allah ya ba iko ya zama mai koyi da wannan tafiya da wannan bawan Allah da wannan jagora namu, shugabanmu akan maganar ilimi. Ko sanda za a fara, kun ga ustazan da aka fara da su ma'addata Alƙur'ani ne, sun zo sun yi mana karatun Alƙur'ani. Karatun Alƙur'ani ana yi tun daga cicibiri zuwa kaza zuwa kaza zuwa kaza har ka zo kan gwanaye a wannan ƙasa tamu. Amma sai jagora a irin haske da basirar da Allah ya bashi, sai ya hango wani janibin da ya kamata mahaddatan nan su samu wata dama. Sun yi hadda ta Alƙur'ani, to daga nan sai ne sai a shigo da su cikin tsari na tafiyar ƙasa da hukumomin ƙasa da gwamnati da kamfanoni. Sai ya za a yi wannan? Shine a horar da su, a ba da lokaci, sun riga sun yi sauka, sun yi hadda, kamar sun riga sun samu doktora a ɓangaren karatu na Alƙur'ani. Saboda haka su samu horo kuma da za su gwama karatun Alƙur'ani da ilimin zamani wanda ake tunƙaho da shi yanzu, yadda za su biya buƙata ta yau da kullum ta wannan zamanin. Za a iya ɗora su akan kowane irin mataki na albashi, suna iya shiga gwamnati, suna iya shiga kamfani, aƙalla dai suna da certificate wacce za ta ba su dama su shiga gogayya da mu'amala ta ƙasa baki ɗaya a matsayinsu na masu ilimi. Wannan muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Abubuwa na ci gaba na ilimi a wannan jihar tamu, tun da aka yi ta ba a taɓa samun wani wanda ya kawo ilimin jihar Kano ta kowane fanni ci gaba ba irin Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. In ba za mu manta ba, jagora shi ne ya kafa makarantu da ake kira Higher Islamic Secondary Schools, Senior Islamic Secondary Schools. Senior Islamic Secondary Schools nan kowace local government An shirga mata shirgegiya guda ɗaya ta kwana, ba ta je ka dawo ba. Ma'ana, duk yaron da ya fara karatu a zaure, ya yi makarantar tsangaya ko islamiyya, zai iya shiga makarantun nan, daga nan kuma ya shiga duniya ya yi karatu a manyan ƙasashe, a jami'ar Madina, a jami'ar Azhar, a jami'ar da ke Sudan, a Malaysia, a ina ne, ga ɗalibai nan ba inda ba sa zuwa. Kuma jagora shine ya kafa makarantu na koyon sana'a guda 44 faɗin jihar Kano. Kowace local government an yi mata ɗaya, kuma ɗayan nan ta kwana ce don ba wa 'ya'yan wannan ƙaramar hukumar daga kowanne sashi na wannan ƙaramar hukumar dama su shiga su yi wannan makarantar. Jagora ya kafa mana university guda biyu. Jagora ya kafa mana tsarin makaranta ta horon kimiyya ta harkar lafiya, School of Health Technology a Bebeji. Jagora ya ƙara mana School of Nursing nan ko bai fi kilomita 3 ba, ga ta nan School of Nursing Madobi. Jagora ya kafa ta kuma tana cikin zakarun makarantu irinta a wannan ƙasar tamu. Jagora ya kafa mana makaranta ta horar da ungozoma ta biyu irinta a cikin wannan jihar. An buɗe manyan makarantu na 'yan mata don su karatu, yaranmu masu yawa su ƙara karatu. An buɗe manya-manyan sakandare a wannan ƙasar. Ko a nan garin, a nan aka buɗe bilingual colleges, ɗaya ta koyar da Faransanci saboda maƙotanmu da suke magana da harshen Faransanci. Aka buɗe ɗaya ta koyan harshen Sinanci, Mandarin language, harshen 'yan China, domin shi ne tsinkaye, shi ne hangen nesa. Kano ƙasar kasuwanci ce, cibiyar kasuwanci ce ta duniya tun tale-tale ɗaruruwan shekaru da suka gabata. Yau China ita ce bijimar ƙasa a kan harkar kasuwanci fiye da kowace a duniya. Kenan mutanen Kano muna buƙatar mu san wannan harshe na Mandarin, yaran mu su iya, domin harkar kasuwanci da mu'amalar kasuwanci da bunƙasar tattalin arzikinmu zai dogara da yawa akan gwanintanmu a cikin wannan fannin. A nan makarantar ga ta nan a wannan garin, duk wanda yake so ya ziyarce ta yau ko duk sanda ya ga dama ya je ya ga inda ake karatu na Faransanci da na Chinanci. Wannan kaɗan ne daga cikin irin manufofi na ilimi wanda kai yara ƙasashen waje da aka yi, banda ita kanta university, banda guda biyun nan. Jagora shine sanadin zuwan Skyline University Kano. Jagora shine sanadin zuwan Mewar University Najeriya ma ba Kano ba. Duka waɗannan wurare ne da suke taimakon al'ummar Najeriya ba Kano kurum ba. Kuma jagora shine ɗan siyasa ɗaya tilo da ya fito da bayar da scholarship, ɗaukar nauyin matasa su yi karatun digiri kowace jiha a jihohin nan guda 36 na tarayyar Najeriya. Za a ɗauko mata biyu, samari biyu, a biya musu kuɗin makaranta su yi karatun university kyauta, banda 'yan Kano da ake kaiwa wuraren jami'o'in cikin gida da na waje. Jagora, nan fatan Allah ya ƙara maka lafiya. Muna ƙara fatan Allah ya ƙarfafi zuciyarka, ya ƙara maka ƙarfin gwiwa mu ci gaba da cin moriyar wannan jin ƙai da tunani da basirar da Allah ya hore maka. Isa muke kwaɗayi, muke buri, muke addu'a Allah ya baka tarayyar Najeriya.
Amin.
Dan mun yarda cewa idan Allah ya baka shugabancin tarayyar Najeriya, ɗan Najeriya zai ɗanɗana
Kada ku haska oga. Kada ku haska shi.
roman dimokuraɗiyya da bai taɓa tunanin a rayuwarsa zai ɗanɗana ba. Kuma za a ga abin da muke faɗa ba waƙa muke ba, ba kurin kamfen muke ba.
Kada ku haska oga in zai sha wannan Kada ku haska.
Muna faɗa ne irin nagartaka da muka sani da abin da muka ɗanɗana mu a wannan jihar tamu mai albarka.
Za ku iya yin gefe da ita haka. Za ku iya haka gefe banda oga.
Shi muke son kowa ya ɗanɗana, kowa ya ji garɗi, kowa ya ji wannan daɗin. Najeriya Za ta fi haka, ta fi ƙarfin haka in Allah ya sa irin ku Allah ya ba ku shugabanci a wannan ƙasa. Muna addu'a Allah ya ƙara maka shekaru masu albarka, ya ƙara maka lafiya, ya ƙara maka zurfin tunani, ya baka haƙuri da juriya na kwaranniya ta wannan ƙasa. Allah ya mai shugabancin Najeriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alhamdulillah, mai girma mataimakin.